أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na ranar Talata a 4 ga watan Ramadan na shekarar Hijiriya, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 4 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, kamar da kuka ji a jiya, mun yi karatu a cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Hajj, inda muka tsaya aya ta 69 a cikin wannan sura. Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 69, za mu tashi ko?
Na'am.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب. إن ذلك على الله يسير.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bayan mun ji irin yadda Ubangiji yake zano ni'imomin shi da halittun shi da ayoyi na kauniya na al'ajabi a cikin wannan sura domin lallashi da kwantar da hankali ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga duk kuma masu da'awa zuwa ga ɗaukaka hanyar Allah. Muka ga dai muka tsaya aya ta 69 jiya, yau kuma aya ma ta 70, duka bayani akan waɗannan ni'imomi ne da halittun Allah na ban mamaki waɗanda da mutane za su zauna su yi nazari a kansu sun ishe su su zama wa'azi, su gane waye ya cincinci bauta ta haƙiƙani ta gaskiya, cewa shine Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yake cewa alam ta'alam anna Allah ya'lamu ma fi sama'i wal ard. Shin su wai mutane masu wannan musu, masu wa annabawa musu akan abubuwan da suka labarta musu na al'amarin Ubangiji, shin ba su san cewa annallaha ya alam mafi sama'i wal ard? Allah ya san abin da yake a cikin sama wal ard da abin da yake ƙasa. Kun ga nan da aka ce sama jinsi ne na sama, wani lokaci za a yi magana a ce ma fi samawati wal ard. A nan wannan aya aka ce fis sama'i. Nan fis sama'i ana nihin jinsin sama, don haka sama ta farko har zuwa ta bakwai sana cikin wannan ma fis sama'i. Wal ardi dama a duk a cikin Alƙur'ani idan an ka ce ardin nan ana amfani ta abiri da ard ita kawai ƙasa, amma ana nihin al'arazin, kamar da ya zo a cikin wata aya wa min al-ardi misluhunna. Allah ya halicci sammai guda bakwai, ƙasai su ma irin su guda bakwai. Allahu akbar. To don haka jama'a, wannan Allah maɗaukakin sarki ya ce ba su san Allah ya san abin da yake a sama ba, waton duka sama ta ɗaya har ta bakwai, wa ma fil ardi da abin da wal ardi da abin da yake a cikin ƙasa. Inna zalika fi kitab.
A haƙiƙa wannan al'amari yana a cikin littafi. Wannan littafi shine Lauhul Mahfuz. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma sahabban shi cewa ku sani farkon abinda, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, farkon abinda Allah ya halitta shine alƙalami. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya ce mashi ka rubuta. Alƙalami ya ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Allah ya ce ka rubuta ma huwa ka'inun, duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har tashinta, duk abin da zai faru alƙalami ya rubuta. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. An riga an rubuta har an ɗoke alƙalumma, wato babu canzawa. Wa jaffatis suhuf, sannan fefofi, takaddu sun riga sun bushe, babu wani abin nan. To nan waton dukkan ƙaddarori Allah ya riga ya rubuta su, rubuce suke. Inna zalika ala Allah yasir, kuma wannan al'amari mai sauƙi ne wajen Ubangiji, ba abin da ya buwayi Allah Maɗaukakin sarki. Komai da ka sani mai sauƙi ne. Mun ji a cikin wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haƙiƙa al'amarin Allah idan yayi nufin wani abu, abinda kawai zai ce mai kun ya zamo, fayakun sai ya zamo. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddaro da halitta ta Annabi Isa, ya halicce shi da kalma, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, ita ce kun ya zamo kawai, fakana sai ya kasance. Na'am.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. Aka ce su mutane, Allah yana ba da labari game da mushrikai, game da jahilcin da suke yi da kafircin da suke yi da bautar da suke yi koma bayan Allah. Allah ya ce suna bauta koma bayan Ubangiji, koma bayan Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, abinda Allah bai sanya musu wani dalili ba, ba su da hujja, ba wata hujja ko ta hankali ko ta ilimi wadda za ta sa su bauta ma abin da yake koma bayan Ubangiji. Shine ce Allah yake cewa mai da'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bih. Wanda ya bauta ma wani abin da yake koma bayan Ubangiji ba ya da wani dalili, kuma ya sani fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Haƙiƙa hisabin shi yana wajen Ubangiji, kuma mu sani cewa kafirai haƙiƙa ne ba za su samu rabauta ba. To lallai duk wanda ya bauta ma Ubangiji, duk wannan ayoyin da ake ya bauta ma wani Ubangiji, da duk waɗannan ayoyi da misalai da ake faɗa na halittun Allah daban-daban, to ya taɓe, ya yi hasara, kuma bai da dalili. Hankali ma bai ɗauka haka. A ce mutum jama'a ya sassaƙa gumki, wai kuma gumkin nan shine yake neman ya cece shi, yake neman biyan buƙata gare shi. Kun ga wannan iyakar rashin taɓewa da rashin hankali. A wannan yaƙin da ake na kwanan nan na Rasha da Ukraine, mun ga irin yadda aka social media wasu suka ɗauko gumkinsu suna ƙoƙarin su ɓoye shi domin ame su tsirar da shi daga babamai, wal iyazu billah. Wanda in Ubangiji ne shi ya kamata ya tsirar da su, kamar da Allah ke gaya mana cewa za mu karanta shi a cikin ayoyi na gaba na cewa ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lah. Za mu karanta shi insha Allah. Za mu ga irin taɓewa na waɗanda suke bautar gumki, iyakar rashin hankali. A ce ma mutum ya yi karatu, farfesa ne ko wani iri ne ko likita ne, babban likita, amma ya zo yana bauta ma wani bayan Allah. Kun san wannan, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Haka Allah gaya muna. Ashe zukata ba ido ke gani ba, zukata ke gani. To nan Allah madaukakin sarki ya ce wa ma laysa lahum bihi ilm, ba su da wani ilmi game da wannan bautar da suke yi.
Wa ma lizzalimina min nasir, azzalumai ba su da wani mai taimako wanda zai taimake su. Saboda me aka kira su azzalumai? Saboda sun bauta ma a wani Allah. Allah ya gaya mana cewa a can cikin suratul Luqman, inna shirka la zulmun azim. Haƙiƙa shirka ita ce babban zalunci. Babu wani zalunci wanda ya kai irin shirka. Allah da ya halicce ka, wanda dalilin halitta ka shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, saboda wannan bautar Ubangiji ya halicce ka, sannan ka kafirce, ka butulce ma Ubangiji, ka goya ma wani baya kana bautar wani, babu zaluncin da ya kai wannan. Don haka Allah madaukakin sarki har yake gaya mana, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya duk haƙurin gafarta mutum ya shirka da shi. Duk wanda ya mutu yana shirka, to ya sani da shi da aljanna sai baba ta gani. Don haka Allah ya ce ba su da wani mai taimakon su idan Allah ya kama su a gobe kiyama. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da faɗin halin waɗannan mushrikan da kafiran, ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladhina kafaru munkar yakaduna yastuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. Idan aka karanta ma wa'yancan ayoyin, aka karanta musu ayoyi, su ne kafirai da mushrikai, ta'rifu fi wujuhil ladhina kafarul munkar, sai ka gani ƙiyayya da ƙi da haushi a fuskokin waɗanda suka kafirta, suna ƙiyayya, suna ƙi, suna ɓata rai. Ashe jama'a, malamai suka ce wannan ya nuna cewa duk wanda ana karanta ayoyin Ubangiji ran shi na ɓaci, to shi ma yana da alamu na wannan na munafuci, munafuncin zuciya. Saboda Allah ya gaya mana ɗabi'a ce ta munafukai, ɗabi'a ce ta kafirai. Idan ana karanta ayoyin Allah suna jin baƙin ciki, suna jin ƙyama, suna jin haushi. Har ma ba nan kawai ta tsaya ba, ya Kaduna yasduna bil ladzina yatluna alaihim ayatina, suna kusa da su kai afke, su kai bugu, su yi damƙa ta nuna haushi da ƙiyayya ga waɗanda suke karanta ayoyin Alƙur'ani. Allah ce qul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, in gaya muku abin da ya sharri ga waɗancan. Saboda Allah Maɗaukakin sarki a koda yaushe idan muka gani irin nau'in da yake wa mutane azaba waɗanda suka fanɗare, abin nan da ake cewa aljaza'u min jinsil amal, sakamakon irin yadda mutum ya aiki irin shi sai Allah ya sakanka mashi. Suna son su kifar da waɗanda suke karanta ayoyi na Alƙur'ani, su musguna musu. To Allah ya ce to ga abin da ya ku ba dukan su kawai za ku yi ba, waɗanda suke karanta ayoyin Alƙur'ani ba bakankanun maganganu kawai za ku gaya musu ba, to ga abin da ya yi bala'i a da abin da kuke musu. Annaru wa'adaha Allahu allazina kafaru, ita ce wutar jahannama wadda Allah ya yi alkawari da waɗannan da suka kafirta. Allah ya ce innaha sa'at mustaqarran wa muqama, wallahi wutar jahannama tir da a ce wajen zama ne. Allah da maɗaukakin sarki da kanshi fa ya faɗi cewa wutar jahannama ba ta da daɗin zama. Tunan Allah ya faɗi ta ce afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, in gaya muku abin da ya fi sharri da abin da suke aikata musu. To ita ce wuta. Wutan nan ko tafi sauran ayoyi ka karanta irin yadda Allah siffanta ta, azabun alim, azabun aqim, ga sanan dai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Ya yi alƙawalinta, ya yi tattalinta ga waɗanda suka kafirta. Wa bi'sal masir, a tir ta kasance ita ce destination, last destination, makoma ga mutum. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu da wuta. Na'am.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Ya ku mutane, Allah zai buga misali. Wato hikima ta Alƙur'ani, hikima ta Ubangiji, a buga misali, a ba da ƙissa, a jawo hankali, a tsoratar, a kwaɗaitar. Babu uslubin da Alƙur'ani bai yi amfani da shi ba. Da na tsoratarwa, da na kwaɗaitarsuwa, da na buga misali, da ba da ƙissoshi, da na lallashi, duka Allah ce to ɗaya daga cikin waɗannan proverbs ake ce musu ko na Alƙur'ani, Allah ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, an buga muku misali, ku sa kunne ku ji, fastami'u la, ku saurari wannan misali. Allah da kanshi yake buga misali, kuma ya kira mutane ce ku saurara ku jiya, ku aje hankalinku, ku yi saurare na natsuwa. Innal ladhina tad'una, wa'annan da kuke kira kuke bauta, jiya mun yi bayani addu'a huwal ibada. Innal ladhina tad'una, wa'annan da kuke bauta, min dunillahi, wa'anda suke koma bayan Ubangiji, da gumaka ne kuke bauta, da wasu so-called alloli ne, da masu bautar shanu, da duk wani abin da koma bayan Ubangiji wanda ba Allah ba. Allah ce lan yakhluqu dhubaban. Wannan kuda da kuke gani, kaskantacce wanda kuke gani ana buge shi in ya hau wani abin nan, wanda babu wanda yake son ma ya siffantu da siffa kuda. Wannan dai kuda da kuke gani, Allah ya ce lan yakhluqu dhubaban, ko kuda har duniya ta nade ba su iya halittar kuda. Shine lan, never, ba su taɓa iya halittar kuda. Ba su yi ba, shine lan, kuma ba za su iya yi ba. Allah ce walaw ijtama'u lah, wallahi ko da sun taru kowa ya yi taimakekeniya domin su halicci kuje, wallahi ba za su iya ba. Allah ya ci gaba da ba da misali, ya ce yanzu ma ba halitta ba, wa in yaslubuhumuz dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Yanzu a kaddara irin waɗanda suke kai ma gumaka garaya ɗin nan, na su kai musu kayan abinci ko a yanka musu, a yanka jini ko alewa da wasu abubuwa. Kun san kuda duk inda kwaɗayi yake ne yake zuwa. To a ƙaddara sun zo sun ƙuda ɗin nan ya je ya ɗan sha abin nan da aka kai ma gumaka. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Gumakan nan ba su iya matse kudan nan su iya maida wannan abin da ya kwata da gare su. Waton kai kan ba su amfanin kansu balle su amfani wani. Ba wai ma wani ya kai musu bugu ba, ba wani ya kai musu sara ba, kamar da Annabi Ibrahim ya wa gumakan mutanen shi. A yau ɗan abu ɗan kaɗan ba za su iya karɓa daga ƙuda ba. To balle abin da, waton nan Allah ya yi abin nan, ya yi misali da ƙuda ne. In Allah ya yi misali da abin ƙarami, ina ga babba? Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya kunya a ce wai Allah ya ji nauyin ba da misali ga ƙuda. Waɗanda ba su san balaga ba ne, waɗanda ba su san yare ba, in suka ji an ci Allah ya ba da misali da ƙuda, su ɗauka abin da ake magana ƙuda. Misali ne, in dai ƙuda da ƙasƙancin shi, zaman shi halitta ƙarama.
Wa'annan da ake cewa alloli ba su iya halittar su. Ƙudan da zai karɓe wani abu da gare su na hakkinsu ba su iya karɓo shi, to ina ga abin da yake above ƙuda? Kun gane wannan ko? Wato in za a ba da shi ne ainihin balaga. Dan idan ka ba da misali ga abu babba, kace yanzu da a ce giwa ta zo, waɗannan allolin da kuke bauta, in giwa ta zo, na farko ba su iya halittar giwa. To sai wani ya ɗauka, eh, suna iya halitta abin da bai kai giwa ba. Idan giwa ta karɓe musu, ta je ta ƙwace wani abu da gare su, ba su iya karɓa. Sai wani ya zaton cewa ashe kenan abin da bai kai giwa ba, mutum ɗan adam, suna iya maganin shi. To sai Allah ya ba da misali ga ƙasa, to kai kuma ka buga misali abin da daga ƙuda har sama. Wannan shine hikimat. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da'ufa talib wal matlub. Da at-talib shine nan kamar da Ibn Abbas ya ce sanam, wa'annan gumaka, wal matlub da ƙuda. A wannan ita ce fassara ta Abdullahi ibn Abbas. Da gumkin da aka karɓi, aka ce in yana iya halitta yayi, in yana iya ƙwatar abin da ƙuda ya karɓa mishi yayi, da ƙudan da aka ce in ya ƙwata, shine at-talib wal matlub. Wannan ita ce fassara ta abin nan ta Ibn Abbas. Amma sauran malaman tafsiri sun tafi akan cewa at-talibu shine nan al-abid, al-matlubu shine as-sanam. Duka siyaki ne kamar da muka ga ana samun saɓanin fassara wajen malaman tafsiri, amma a ƙarshe duka za ta ba da ma'ana ɗaya. Haka Ibn Jarir at-Tabari ya tabbatar. Sannan Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah ya gaya mana cikin Raf'ul Malam an A'immatul A'lam irin wannan saɓani da ake samu duka a abin nan saɓani na fassara, ba wai haƙiƙani saɓani ne na fassara ba, duka a ƙarshe makasudi guda ake nufi. Don haka da wanda ke bautarsu da su da ake bauta dukkansu tir sun raunata. Wato kamar da abin da Bahaushe ke cewa, a uwa kwance faɗuwar guzuma, uwa kwance ɗiya kwance, babu mai iya kama wani. Don haka da shi ɗan adam wanda yake bautar gumakan da gumakan babu mai wani ƙarfi, ba mai da wani daraja wanda su da ba su cinci a bauta musu ba. Sannan su kuma inda suka jingina suka rataya, sun jingina ga bangon iska. Shine da'ufa talib wal matlub. Wannan da yake shi al'amari na Alqur'ani za ka ga zai iya zama ma misali. A wannan kada a buga shi akan misalin da idan mutum ya ɗauki wani abun da ya zama bai yi jingina da abin mai ƙarfi ba wanda ya kamata, suka ce da'ufa talib wal matlub. Uwa kwance, uba kwance, ɗa kwance. Wannan shine. To don haka a taƙaice Allah yana nufin dukkan su babu mai iya kowa, ba mai iya amfanin kowa da komi, da abin bauta da wanda yake bauta. Na'am.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Allah maɗaukacin sarki bayan ya ba da wannan misali ya ce ma qadarullah haqqa qadari. Wallahi ba su girmama Allah ba haƙiƙanin yadda ya kamata a girmama shi. Wannan shine fassarar shi fa, shine ma'ana ga wannan aya. Amma sai ka ji wasu suna cewa ma qadarullah haqqa qadarihi, wai kaddara haka Allah ya so. Ma qadarullah haqqa qadarihi, wai kaddara Allah ce. A'a. Kun gane ko? Alqadri nan shine girmamawa. Kun gane ko jama'a ko? Ba su girmama Allah ba haƙiƙanin da ya kamata a girmama shi. Saboda mi? Allah ya gaya mana can cewa Allah shi yake riƙe da sama. Mun gani? Shi yake a abin nan riƙe da sammai da duniya, wasu samawatu matsuwiyatun bi yamini. Duk sammai ɗin nan dunkulensu Allah ya jimƙe su da daman shi. Da irin halittun da Allah yake da su yanzu mu duba dukkan al'arshi, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kujera ta mulki ta Ubangiji, ba fa al'arshi ba, ba al'arshin Ubangiji ba, gadon mulki na Ubangiji, a'a, al-kursiyu kujera ta mulki ta Ubangiji duka ta mahe sama.
Wai an ce sama fa, ba wannan kawai abin da muka gani ba, yanzu duk waɗannan duniyoyi da muke magana duk suna cikin sama fa. Bayani ne wanda hankalinka ba zai iya abin nan ba, ba zai iya hararo maka ba, za ka iya fahimci abin da za ka iya fahimta. To kujera ta mulki, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, balle gadon mulki na Ubangiji. To ina waɗanda suke bautar Ubangiji, suke bautar wani Ubangiji sun ka girmama Allah, kwasan darajar Ubangiji, wannan al'amari irin shanuwa mai kashi, wai ya zo ya bauta mata. Har yanzu ana bautar shanu a India. Yanzu ma in ka zagi shanuwa ko kai mata duka, constitutionally akwai ladabin da ya kamata a yi maka. Akwai ma inda ake tsira mutane idan mutum ya yanke shanuwa ko ya yi mata wani abu. Ina ga wannan shine kamar dalilin su vegetarian ko kun gani ba su cin abin nan nama, sai dai su ta cin abin nan hakukuwa da ganyayyaki, sun wahal da kansu. To don haka duk wanda ya san haƙiƙanin daraja Allah da girman Allah ba zai yi bauta a wani Allah ba. Waɗanda ba su san haƙiƙanin girman Allah ba su ne suke bautar wani Ubangiji. Ma qadarullah haqqa qadari, ba su girmama Allah, ba su darajanta Allah ba haƙiƙanin yadda ya kamata a girmama shi. Inna Allah laqawiyyun aziz. Allah mai ƙarfi ne, mai iko ne, azizun kuma mabuwayi ne. Allah ya buwayi kowa, babu wanda zai iya overpowering ɗin Ubangiji. Allah mabuwayi ne. Shine Allah maɗaukakin sarki yake gaya muna can, inna batasha rabbika lashadid, inna huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurur rahim, inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Wannan duka Allah ya nuna ƙarfin ikon shi da cewa ya buwayi kowa, mai ƙarfi ne, qawiyyul aziz, qawiyyun aziz ne. Babu abin da, babu wani ƙarfi wanda zai iya rinjaya ƙarfin Ubangiji. Wa huwal wahidul qahhar. Don haka wannan ayoyi duka suna ana karanto domin su nuna mana darajar Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da faɗar hikimomin shi. Allah ya ce, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, inna Allah sami'un basir. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki yana zaɓen manzanni daga mala'iku, haka nan daga cikin mutane. Don haka manzannin Allah akwai su cikin mutane, akwai su cikin mala'iku. Kuma aikin nan da suke yi daga cikin abin nan, mala'iku suna da aiki biyu, ko na isar da saƙo ko kuma na wani aiki daban. Saƙo su kawo ma annabawa, da wanda Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddari su je su kai mashi saƙo, kamar irin Sayyidatuna Maryam alaihi salam, uwar Sayyidina Isa alaihi salam, da Jibril ya kawo mata saƙo na Ubangiji. Sannan kuma akwai saƙo na wani assignment, kamar da muka gani Allah maɗaukakin sarki ya aika abin nan a mala'iku wajen Annabi Lut da kuma su yi performing ɗin wani assignment daban. Wannan shi ne a waton aiki da Allah maɗaukakin sarki ke iza mala'iku su yi. Su kuma minan nasi Allah shi iza su saƙo, shi ne dai saƙo na da'awa. Su je su yi abin da Allah ya Ubangiji ya aiko su na su yi. Don haka ashe akwai manzanni daga cikin mutane, daga cikin kuma mala'iku. Kuma wannan manzannin jama'a, Allahu yastafi ne, zaɓe ne na Ubangiji. Ashe Allah ya aiko ko mala'iku da gani ba kowane Allah ke aikowa ba, zaɓaɓɓu ne Allah ke aikowa. Akwai waɗanda suna can suna wani assignment. Haka cikin manzanni, cikin mutane sai Allah ya zaɓa, ya tace, ya tace sannan aiko manzo. Ba gama garin mutane Allah ke aikowa ba. Allah maɗaukakin sarki kafin a aiko manzo, tun daga kakannin kakannin shi, tun tsatson shi na farko, Allah zai tsare tsatson shi ya zama babu wata ƙazanta a ciki. Allah maɗaukakin sarki shi ke gaya ma annabin shi da kanshi cewa wastana'atuka li nafsi. Ni tattalinka, ni tarbiyyarka, ni forming ɗinka.
Kamar da kasan idan za a buka abin nan nashi za ka yi tattalin shi, haka Allah ya tattalin abin nan, special halitta ce Allah ya musu, kada su fada abin da bai dace ba. To nan Allah ya ce inna Allah sami'un basir, hakika Allah mai ji ne ji wanda ba irin namu ba, basirun Allah mai gani ne ba irin namu ba. Lalle siffa ta gani da ta ji siffofi ne na Ubangiji. Cikin siffar Ubangiji akwai as-sami'u, akwai al-basir. Dan shi ne ya halatta a sa suna Abdus-Sami' ko Abdul Basir, Abdus-Sami ko Abdul Basir, saboda sunaye ne na Ubangiji. Nan gani da muka ce siffofi na Ubangiji, kuma ana tawassuli da sunayen Ubangiji domin biyan buƙata, musamman idan mutum zai yi amfani da wannan sunayen da abin da suka dace da su na addu'arka. Za ka roƙi Allah ‘ya'ya, ka ce ya Allah ya Wahabu, ka bani ‘ya'ya. Kana neman arziki, ka ce ya Razzaku. Kawa Allah Ubangiji laifi, ka ce ya Gaffaru, ya Tawwabu. Kowane suna shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa falillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye kyakkyawa, ku roƙe shi ta wannan sunayen. Shine komai buƙatarka ka duba sunan da ya dace da wannan buƙatarka, dukkansu sun dace, wanda ya yi alaƙa da wannan buƙatarka ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. To cikin haka Allah ya koya mana yadda za mu yi addu'a. Duk ayar da ka gani ta ƙare da wani suna na Ubangiji, ko suna ɗaya ko suna biyu, to ka sani content na ayat yana da alaƙa da sunan Allah nan da ta ƙare da shi. Muna fahimta? Nan da Allah ce inna Allah sami'un basir, nan Allah ce inna Allah yastafi, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓe daga cikin mala'iku da mutane, yana zaɓen manzanni. Sannan Allah mai ji ne mai gani. Me alaƙa su? Allah yana jin saƙon da suke aikawa. Duk abin da suka je suka faɗa Allah yana ji yana gani. Allah shaida ne. Allah ba ɗan adam ne ba irin wanda in ka aika saƙo sai abin da aka faɗa. Basirun mai gani ne da abubuwan da suke aikatawa. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. In ba ka aikata ba Allah ya gani. Don haka duk saƙon da Allah ke ba da yana ji yana gani. Ba yawa Allah wuru-wuru, Allah ba ɗan adam ne ba. Mun fahimci wannan? Wannan shine. Ya'lamu ma baina aydihim.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa ila Allah turja'ul umur. Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da yake a gaba gare su wa ma khalfahum da abin da yake bayan su. Nan a proverb ne na Larabawa. Yes, gaba da gabansu da bayansu yana iya ɗaukar literal meaning cewa lalle gaba da bayansu ake nufi. Yana iya ɗaukar ma baina aidihin abin da gashi fili da fili kowa na gani, wa ma khalfahum da abin da yake ɓoye a cikin zukatansu. Mun gane ko? Gaba da bayansu, kaga abin da ka sa gaba is exposed, kana ganin shi kuma kowa na ganin shi. Amma abin da ka ba da ka ba baya baka ganin shi, wasu ba su gani, kila kayi kwabarin ɗin shi. To shine abin da yake bayyane da abin da yake ɓoye duka Allah ya riga ya san. Shine alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Da magana Allah da yake cewa ahsa kulla shay'in adada. Wa'annan dukkan su jama'a suna nuna cewa sanin gaibi ga Ubangiji unseen, abin da ba a gani, Allah ya sani ya gani. Jama'a, wa ila Allah turja'ul umur, a ƙarshe dai dukkan al'amura ga Allah Maɗaukakin sarki za su koma. Al'umur nan shine fa'il, wato a dukkan al'amura a kwana a tashi Allah Maɗaukakin sarki gare shi abubuwa duk za su koma a ƙarshe yawa kowa hisabi da abin da ya cincincinta. Allah ya samu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa muna ikon shi, ya faɗa muna wasu daga cikin halittun shi da irin rashin ganewa ta wasu masu bautar wani Allah, sai Allah ya yi kuwa ya yi kira ga masu imani, ya ce ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku da Allah ya datar da gane gaskiya, da Allah yawa ni'ima ta imani, da waɗanda Allah yawa ni'ima ta halittu daban-daban, suka ɗauki halittu ba abin bauta ba, a abubuwa ne waɗanda Ubangiji ya saka domin su samu damar bauta ga Ubangiji. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka gane wannan ni'ima ta Allah, in kun gane ni'imar da Allah ya muku, me ya kamata ku yi? Ku yi godiya. Wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Idan kuka gode min sai in ƙara muku, amma lokacin da kuka butulce man, kuka kafarce, Allah ce wallahi azaba ta mai raɗaɗi ce. To don haka ya ku waɗanda kuka yi imani, godiyar da za ku wa Allah akan ni'imar da ya yi muku shine irka'u wasjudu, ku yawaita ruku'i da sujada, shine kinaya akan yawaita salloli na nafiloli da salloli na farilla da salloli na nafilfili, saboda su ne ke nuna cewa kun wa Allah godiya. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abin da bawa zai nemi kusanci gare shi wajen Allah a cikin hadisul qudusi irin abin da Allah ya wajabta mishi. Don haka babu abin da za ka samu kusanci irin sallolin nan na farilla da irin azumi na wajibi da Allah aza maka he da kowane. To don haka ku yi ruku'i, ku yi sujada, waton ku yi salloli, wa abudu rabbakum, generally duk sauran ibada ku wa Ubangijinku, waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, ko cewa za ku samu rabauta gobe kiyama. Nan shine Allah madaukakin sarki yake cewa can ittaqullaha haqqa tuqatih, ku bauta ma Allah haƙiƙanin bauta ma Allah, wato ku yi iyakacin ƙoƙarinku. Shine can wannan aya ta fassara abin da ake haqqa tuqati wa abudullaha mastata'tum wattaqullaha mastata'tum, ku bauta ma Allah gwargwadon iko. To don haka wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake sujada idan aka karanta su. A suratul hajji akwai sujada biyu. Wasu malamai sun tafi akan cewa wannan ta biyu ba ta cikin wadda ake wa sujada, amma dai don ihata da kuma wasu nassoshi da hadisan da suka tabbata akan wannan, kamar irin hadisin Uqbat ibn Amir yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce an faddala, an fifita suratul hajji da sajada biyu, waton tana da sajada biyu saɓanin surori. To don haka wanda bai son ya sujada kashi ma karanta ta. To wannan sai ya nuna cewa lalle tana da ƙarfi wannan sujada guda biyu. Idan mutum ya zo wajen sujada ya karanta su, bayan ya karanta wannan aya kai ƙarshe, ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa abudu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, sai ya sarmo ya yi sujada. Nan wannan sujada sawa'an kana sallah ne ko kuma kana karatu, kai ba ma kana karatu ba, ko mai sauraren karatu, in ka ji mai karatu yana abin nan sai ka sarmo kai ma ka yi sujada. Duk da cewa wasu malamai sun tafi akan cewa sai in mai karatun ya yi sujada sannan kai ma ka yi sujada. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya karanta ayar sujada ya yi sujada, sai shaidan ya gudu yana kuka ya cewa kai con shi, an umarci dan adam da su yi sujada ya yi, ya samu rabauta, ya samu tsira. Shi kuma shaidan an umarce shi ya yi sujada ya ƙi, don haka bata da taɓewa ya tabbatar mushi. Don haka shaidan baya son kai sujada. Haka jama'a yana da kyau duk aka zo a wannan sujada mutum ya sarmo ya yi sujada, ya ce Allahu akbar, ya yi sujada.
Wannan sujada ɗin, abin da ake karantawa a cikin sujada ta sallah ita zaka karantawa: Subhana rabbil ala wa bihamdihi, subhana rabbil ala wa bihamdihi, subhana rabbil ala wa bihamdihi, ko sajadtu wajhi lillazi khalaqaha wa shaqqa basaraha. Wannan duk wanda kai yayi. Haka yana da kyau. Kuma har wa yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cikin hadisi, babu inda bawa yake da kusanci ga mahaliccin shi, shine Allah, irin lokacin da mutum yake cikin sujada. Don haka mu dage lokacin da muke sujada mu yawaita addu'o'i na bukatocin mu daban-daban. In ma baka iya yi da Larabci, sai ka yi da Hausa. Allah yana jin kowane yare. Abinda malamai suka cewa makaruhi ne idan kana jin Larabci ka yi da Hausa, amma in baka jin Larabci sai ka yi me? Sai ka yi da yarenka. In Yarbanci ka iya ka yi, Allah yana jin Yarbanci dan shi ya halicci Yarbanci. In Iyamuranci yake ji ka yi, in da Hausa yake ji ka yi. Wannan kenan. Allah ya samu dace. To, wajahidu.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Masha Allah, sai Allah madaukakin sarki ya rufe muna, ya cika ta muna da wannan aya. Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'alan nas. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Don haka cikin godiya da za kuwa Allah har wa yau, wa jahidu fillahi haqqa jihadi. Koyi ƙoƙari jihadi ta ɓangaren ɗaukaka kalmar Ubangiji, haƙiƙanin jihadin shine ittaqullah haqqa tuqatih. Ku yi haƙiƙanin jihadi gwargwadon ikonka, kowa gwargwadon abin da yake iyawa. Allah ya sani. Allah ya san in kana iya ba da 10,000 domin ɗaukaka kalmar Allah, ka ba da 5,000, Allah ya sani. Kana da ikon ka yi da'awa, ka ba da lokacinka ga da'awa, kana da ilimi ka ƙi, Allah ya sani. Kana da ikon ka fita faɗa ɗin na jihadi idan aka kawo musulmi afke, in jihadi ya tashi baka yi bakan noki, Allah ya sani. Duka Allah sane yake. Dan shi ne Allah ce haƙa jihadi, haƙiƙanin jihadi na Ubangiji, kai iyakacin ƙoƙarinka. Allah kowa ya san daban-daban capacity na kowa. Huwa ishtabakum, Allah nan fa shi ya zaɓe ku. Waton zaɓe ne na Ubangiji ma Allah ya kawo mu akan wannan al'umma. An yi al'ummomi da yawa kafin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaɓi ne na Ubangiji Allah ya kawo mu cikin wannan al'umma. Jama'a, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya sauƙaƙa muku wannan addini. Babu wani tsanani a cikin wannan addini na musulunci jama'a. Addini mai sauƙi ne. Inna ad-dina yusr walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Addini mai sauƙi ne, ba wanda zai tsananta addini sai addini na yarin jaye shi. To don haka addini yana da sauƙi. Allah ya ce ka yi sallah a tsaye, ka yi ruku'i, ka yi sujada. In baka iya yi a tsaye saboda wani dalili na rashin lafiya, sai ka zauna ka yi. Zaunen ma baka yi, sai ka kwanta ka yi.
In kana iya kallon alƙibla ka yi, in baka iya yi, aina ma takunu a fasam, aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Duk inda kake akwai abin nan uska ta Ubangiji a can, ka huskanta ka kai sallah. To don haka har wa yau aka ce ka yi azumi. Wa man kana minkum maridan, shi kuma aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya ko yana hali na tafiya, saboda yanayi na tafiya akwai wahala, annabi Allah madaukakin sarki ya ce ka aje azumi, kai me bayan sallah ka ranka. Hajji, Allah madaukakin sarki ya wajabta hajji, amma ya ce sai ga mai iko, bai ce haƙiƙani kowa sai ya je ba. Kuma nan ma ba a ce kowace shekara ba, kamar da annabi ya ce in ni ce kowace shekara wallahi ta waje ba sai kun je, kuma ba ku iyawa, amma Allah ya sauƙaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin wannan al'umma, an ce ba a taɓa ba shi zaɓi ga abu biyu, guda mai tsanani mai wahala, guda mai sauƙi, face annabi ya ɗauki wanda ya fi zama sauƙi. Duk abin da yake da sauƙi shi musulunci yake son ka ɗauka. Kakka tsananta ma kanka, kakka tsananta ma al'umma. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya tsanani da kunci game da addinin ku ba. Wannan addini millata abikum Ibrahim, shine addinin babanku Ibrahim, Abul anbiya'i. Don me ake ce mai Abul anbiya'i? Malamai sun ce saboda tun aiko shi har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, duk annabawan da ake aikowa ta tsatson shi ake aikowa. Shine annabin da tun a ran shi yake da annabawa, ya haifi annabawa. Mu duba, ya haifi annabi a Ismail, sannan Annabi Ishaq, wa min wara Ishaq Yaqub, ga jikan shi, dukkansu annabawa ne. Sannan annabi Yaqubu shine uba ga annabawa, su Annabi Yusuf, su annabi Bunyamin, duk annabawa ne. Kare da ƙarau Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga tsatson Annabi Ibrahim ya fito. Da shi ne ake ce mai Abul anbiya'i, uba ga annabawa. Da shi ne wata rana da annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi mashi haihuwa, ya fito a waje ke gaya masa habban shi cewa ai min haihuwa jiya, na samu ɗan suna babana Ibrahim. Referring to cewa daga tsatson Annabi Ibrahim ya fito. To wannan shine addinin babanku Ibrahim, huwa sammakumul muslimin. Nan akwai fassara biyu. Ta farko, huwa sammakumul muslimin, shi Annabi Ibrahim shi ya kira ku musulmi min qablu, tun kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa fi hadha, har zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kira ku musulmi. Wannan based on ka'idar da ke cewa ad-damiru yarji'u ila aqrabil mazkur. Lamiri yana koma ma sunan da an ka ambata ba da daɗewa ba. Don haka sunan da aka ambata kusa-kusa, millata abikum Ibrahim, abikum Ibrahim ɗin nan shine. Don haka kenan yana nuna cewa huwa sammakum, wannan lamiri na huwa yana koma yana qualifying ɗin Annabi Ibrahim. Ma'ana Annabi Ibrahim shi ya kira ku musulmi, ya samu wannan addinin musulunci tun lokacin shi da kuma yanzu. Amma siyaƙi na magana ba koyaushe wannan ƙa'idar take aiki ba, wannan ƙa'ida ce ta larabci. Ad-damiru yarji'u ila aqrabi al-mazkur. Lamiri yana koma ma mafi kusancin sunan da aka ambata. To amma siyaƙi na aya da kuma abinda mafi yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi shine nan huwa ɗinnan tana koma ma Allah da aka ambata tun can farko na me, na cewa a wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ishtabakum. Kun ga waye kenan? Shi ya zaɓe ku, Allah ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini, sannan har wa yau Allah nan bai sanya kukunci ga cikin addinin ku ba.
Sai aka kawo jumla shartiyya, aka ce millata abikum, kawai aka gitta wannan jumla, millata abikum Ibrahim. Wannan shine kawai abin da aka saka cikin wannan siyaki, sai aka ci gaba da magana. Huwa sammakumul muslim, shi dai Allah nan shine ya kira ku musulmi min qablu, kafin zuwan addinin, kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadha, har wa yau a yanzu a cikin Alqur'ani, a Taura da Injila da sauran sufi Ibrahim da Musa da littattafan da minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayka, duka Allah ya ambace mu sunan musulmi. Li yakuna rasulu alaikum shahida, domin manzo ya kasance mai shaidu a kanku. An ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zai zama shaidu ga dukkan al'ummomi na cewa annabawansu sun isan musu manzanci, ba su ɓoye ba. Sai annabi ya yi shaida a kansu, sannan annabawan za su samu fas, hankalinsu zai kwanta. Sannan wata kunu shuhada alan nas, ku kuma wannan al'umma ku ne masu shaida akan mutane akan cewa lallai annabawansu sun isa musu manzanci yadda Allah haƙa abin nan yadda ya kamata a isa musu manzanci. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za su yi shaidu akan wannan. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce har wa yau darajar da Allah ya baku ta zaɓenku, ya sanya ku ummatan wasata, al'umma tsaka-tsakiya wadda ta hi kowace daraja. Allah ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. To don haka wannan al'umma da Allah maɗaukakin sarki ya sanya ita ce al'umma mai daraja, ya ba ku wannan daraja, abin da ya kamata ku koma kuwa Allah godiya. Fa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka. Sallah hakki ne na Ubangiji, hakki ne na gabanku. Zakka hakki ne na Allah, hakki ne na talakawa, hakki ne na dukiya. Ku ba da zakka waɗanda sun ka cincincinci su ba da zakka, su ne wanda sharaɗin dukiyar shi ta kai nisabi, in dukiya ce ta kuɗi ta kai shekara. Sannan wa atasimu billahi, ku yi riƙo da igiyar Allah maɗaukakin sarki, ku yi riƙo da addinin Allah, huwa maulakum, Allah shine majibincinku. Kuma duk wanda Allah ya zama majibincin shi, fa ni'mal maula, ma dalla da Allah ya zama shine majibincin mutum, shine waliyin mutum. Wa ni'man nasir, ma dalla da Allah ya zama shine mai taimakonka. Duk yadda mutum ya so, duk yadda mutum ya abin nan ya kai ya taimake ka, shugaba ne, wani soja ne, wani mai ƙarfi ne, wani mai kuɗi ne ce zai taimake ka, mai rauni ne, bai kai ga taimakon Ubangiji ba. Saboda Allah shi mai ƙarfi ne, shine ar-razzaqu, shine zul quwwatil matin. Wannan shine ƙarshen wannan sura da ta ƙare da tauhidi da kuma nuna ni'ima ta Allah wadda yawa bayan shi, da kuma kira ga wannan bayin na su koma ma Ubangiji da yi mashi godiya. Godiya shine su aikata a gani, godiya aikace. Godiya ana son ta ga baki, ka ce alhamdulillahi, subhanallahi wa bihamdi, ashkurullaha, ina gode ma Allah, ka faɗi ta ga baki, sannan aikin ka shi ma ya nuna. Me yake nuna? Shine abin da Allah ya umurce ka kayi kayi, wanda ya hana ka ka bari, shine nuna godiya ga aikace ga Ubangiji. Fatar Allah ba mu iko yi mashi godiya ga bakunanmu da harsunanmu, kuma aikace Allah ka ba mu ikon mu yi gode ma Allah akan ni'imomin da ya muna, allati la tu'addu wa la tuhsa, wa'anda ba a iya ƙirga su, ba a iya tantance su. Allah ya ba mu wannan iko. Nan za mu dakata. Abinda ni faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka gafarta muna. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa darmi a'da ad-din wansur ibarakal muwahhidin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله.